رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 hijiriya, 42 hijiriya, wanda ya dace da 17 ga watan Afrilu, shekara ta 2021 miladiya. Muna yi wa Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi na tafsiri da muke gabatarwa a wannan gari na Kumo a Local Government a jihar Gombe, Najeriya, wanda muna cikin Suratul Hajji. A jiya mun tsaya ne akan aya ta 7. A yau za mu tashi aya ta 8 a cikin sura ɗin, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna tattaunawa jiya akan abin da ya shafi faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya halicci ɗan adam a bisa matakai, mataki bayan mataki, har inda ya zo yake cewa bayan halicci mutum daga nutfa, thumma min alaqatin, thumma min mudghatin, sai ce mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqa. Muka tattauna akan abin da malamai suka faɗa dangane da ma'anar mukhallaqa wa ghayr mukhallaqa, mai cikakkiyar halitta da wacce take ba mai cikakkiyar halitta ba, ko kuma wata fasara ba wannan ba. A ƙarƙashin wannan aya malamai suke cewa babu wani mai halitta. Aya tana nuna mana ba wani mai halitta in ba Allah ba. Allah shi shi kadai shine yake halittar mutane, kuma shine yake da hakkin a ce da shi alkhaliqu. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, inji Qur'ani, da faɗin sa khalaqal insana min alaq. Abu na biyu a cikin matsaloli na ƙarƙashin ayar shine malamai ba su yi saɓani ba cewa ɗan adam Allah yana halittarsa ya busa masa rai ne bayan ya yi kwanaki 120 a cikin cikin mahaifiyarsa. Yayin da jariri ya yi kwana 120 yauman, kwana 120, to sai Allah ya sa mala'ika ya busa masa rai. Wannan shine wata 4, har ma ya fara shiga wata na 5, kamar yadda hadisai suka yi ta bayani. Kuma daga nan ne ake samun hukuncin wajibcin idan mutum ya saki mace tana da ciki, to sai ya ɗauki nauyin ciyar da ita. Duk lokacin da ɗa ya kai wata 4 ya shiga na 5, miji sai ya sake mace, ya tabbata ana jin motsin ɗa a cikin cikinta, to za a ba ta kuɗin ciyarwa idan an sake ta. Wannan shari'a ne, kuma wajibi ne mazaje su kula da wannan, saboda shi wannan ɗa da yake cikin cikinta a wannan lokaci, shi ma yana buƙatar abubuwa na ci wanda uwar ya kamata ta ci mai kyau, shi ma ci mai kyau ɗin zai mai tasiri a cikin cikin uwarsa, ta kuma sha mai kyau, ta kasance cikin yanayi mai kyau. Malamai suka ce wannan kuma shine hikimar da Allah maɗaukin sarki ya sanya idan mace mijinta ya mutu za ta yi masa takaba wata 4 da kwana 10. Tunda daman wata 4 nan da shiga wata na 5 shine ake samun ɗa har a busa masa rai. Da aka kaiwa arba'ata ashurin wa ashra, wata 4 da kwana 10, har an shiga wata na 5, shine zai tabbatar da cewa wannan matar tana da ciki ko ba ta da ciki yayin da mai gidanta ya mutu. To kun ga Kenan in har za ta yi idda, za ta yi takaba, to za ta yi takabar wata 4 da kwana 10 ne idan ba ta da ciki. Amma idan tana da ciki, to babu ita babu yin wannan takabar, za ta ɗauki ab'adul ajalaini ne. Abinda ake nufi da ab'adul ajalaini, yan tana da ajali guda biyu, lokaci guda biyu. Normal lokacin takaba na mace wata 4 da kwana 10, sanannen lokaci in babu ciki kenan. Amma in miji ya mutu ya bar matarsa da ciki, to in har ɗan ya kai wata 4 da kwana 10 nan, dole zai bayyana, za a fara jin motsinsa. To ba za ta yi takaba ta kammala ba sai har in ta haifi wannan ɗa. Za ta zauna ta jira lokacin da ta haife shi, to shi kenan ta gama. Idan kuma akwai cikin, to shi kuma in cikin yana da shekaru, yana da watanni da yawa, to shi kuma za ta ɗauki akrabil, za ta idan cikin shine akrabul ajal, to sai ta ɗauke shi, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, idan da mijinta ya mutu yau, sai bayan wata 1 ko wata 2 sai ta haihu, to shikenan ta gama. Haka wasu malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama, a bisa tattaunawa da malamai suka yi. Sannan daga cikin hukunce-hukunce da ya kamata mu ɗauka shine wannan faɗin Allah mukhallaka wa ghair mukhallaka, ana nufin wato ɗa ne da yake cikin cikin mace da Allah ya yi shi, uwarsa ta haife shi da cikakkun watanni ne ko kuma ta haife shi da watanni ba cikakku ba. Wannan wata fassara kenan ta huɗu. Wasu suka ce in an ce mukhallaka shine ɗan da uwarsa ta haife shi da cikakkun watanninsa, wata 9. Ghairu mukhallaka irin ɗan da aka haife shi wata 7 ko wata 8 ko wani abu makamancin wannan. Shine wani ma yake cewa wato kenan ghairu mukhallaka ɗin ana nufin ɗan bari, tunda akwai 'ya'yan da ake shekar da su kafin su gama kammala halittarsu, sai a shekar da su, uwarsa ta yi barinsu sai su zube, shi kenan cikin ya lalace. To wannan shine ghairul mukhallaqa. Wani yake cewa a fi ghairil mukhallaqati buka'u fa aina alhazmu wai haka wal haya'u. Wai har akan dan bari ma ana yin kuka? Yanzu kai ya za a yi a ce dan mace ta yi bari ka fashe da kuka ka ce an maka mutuwa? Shine a fi ghairil mukhallaqati albuka'u fa aina al'azmu wai haka wal haya'u. Ko kunya baka ji ka fashe da kuka dan yin matarka ta yi bari ka ce wai an maka rashi? To kenan ghairul mukhallaqa din wasu na cewa dan bari kenan. To shine yau za mu tattauna kafin mu ci gaba da karatu dangane da hukuncin ɗa na bari. Idan mace ta haifi ɗa, ko in ce ta yi barin ɗa, ana yi masa sallah ko ba a yi masa sallah? Asali akan ce idan ɗa aka haife shi za a yi masa sallah ko a ji a binne shi. To yaya ɗan da aka haife shi na ɓari? In an ce ɗan ɓari, ɗan da bai gama cika watanninsa ba, halittarsa ba ta gama cika ba. Akan haifo wani kaga ba da cikakken hannu ko babu cikakken baki, haka dai ya fara daddagewa, haka mace ta zubar da shi. Mata sun fi gane wannan, tunda maza ba yawanci ba gani suke ba, sai kuma likitoci. To malamai suna ce da shi as-siqtu kenan. Sun yi ijma'i cewa duk ɗan da aka haife shi, ko ya cika watanninsa ko bai cika watanni ba, in dai yayi kuka to ana yi masa sallah. Duk ɗan jaririn da uwarsa tana haifansa zaka ji yayi kuka. Daman asali abin da jariri yake fara yi yana durowa duniya shine kuka. Yana sauka zai ce wayyo Allahnsa, ya shiga uku, ya shigo cikin wahala kenan. To wannan kukan akwai hukunce-hukunce na shari'a akan shi wannan jariri. Da haka malamai suka yi ijma'i cewa anna tifla idza istahalla sarikhan, ko anna al-mauluda idza istahalla sarikhan yusalla alayhi. Idan ɗan da aka haifa ya faɗo yayi kuka sai ya mutu, to aje a yi masa sallah. Amma idan bai yi kuka ba ya zo a mace, ana yawan yin tambaya meye hukuncin ɗan da mace ta haife shi a mushe, ma'ana ta haife shi a mace ba shi da rai ya zo, za a yi masa sallah ta jana'iza ko ba za a yi masa sallah ba? Wasu malamai suka ce kamar yadda Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa Da Imamu Shafi'i suka ce in dai ɗa bai yi kuka ba, in dai an haifi ɗa ba shi da rai bai yi kuka ba, to ba sai an masa sallah ba, za a naɗe shi ne kawai a je a binne shi a rami. Wannan ta sa kake ga sai a ce ai matar wane ta haihu ma ɗan ya koma, sai kaga an naɗe shi a tsumma da buzu, mutum ɗaya mutum biyu kawai sun je sun binne shi ba tare da an masa sallah ba. A mazhabar Malikiya, a mazhabar Hanafiya, a mazhabar Shafi'iyya, idan mace ta haifi ɗa in dai bai yi wannan kuka ba ya mutu, to ba sai an mai sallar jana'iza ba, za a je ne a binne shi haka. Amma sun yi ijima'i cewa in dai ya faɗo ya yi wannan kuka sai bayan minti 1 minti 2 ya mutu, to a zo a haɗa jama'a a yi mai sallar jana'iza, don ku cikakken ɗa ne, shi ma ya shigo duniya yana da hakkin a yi mai sallah. An ruwaito daga Abdullahi dan Umar, shi kam ya ce Abdullahi Ibn Umar shi yana da ra'ayin cewa ko da ɗan bai yi kuka ba to za a yi mai sallah, Abdullahi Ibn Umar. Haka Sa'id ibn al-Musayyab da Ibn Sirina da sauransu duk suka faɗa, suka ce za a yi masa sallah. An ruwaito daga Al-Mughira ibn Shu'ba, shi ma yana yin umarni ya ce in dai ɗan ɓari ne a yi mai sallah. A lokacin Mughira ɗan Shu'ba yana ba da fatawa duk ɗan ɓari a yi mai sallah, ko zubar da ko jininsa aka zubar to a je a tattara shi haka a je a yi mai sallah, in ji Mughira ibn Shu'ba. Har ma yana cewa sammuhum wagsiluhum wa kaffinuhum wa hannituhum, duk 'ya'yan bari, duk ɗan da aka barar da shi ya zubo bai gama samun cikakkiyar halitta ba, jariri ne shi, to a sa masa suna ma, in ji Mughira ɗan Shu'ba, amma yi masa wanka, a sa shi masa likkafani, a feshe shi da turare, ko da ku bai yi kukan nan ba. Ya ce fa inna Allaha akrama bil Islami kabirhum wa saghirhum, ai tunda musulmi ne, ai Allah ya girmama ɗan adam da musulunci, ƙarami yake ko babba, ya za a ce dan ƙarami ne shi, ya za a ce dan bai yi kuka ba, ya za a ce dan bai yi kaza ba, ba za a mai sallah ba, a je a masa sallah, in ji Mughira dan Shu'ba. Shi yasa malamai da yawa wasu suka tafi akan wannan ra'ayi, amma Ibn al-Arabi ya yi tafsiri da bayani dangane da maganar Mughira dan Shu'ba ɗin nan.